Saboda shi zancen shari'u alayhi salatu wassalam, duk inda zancensa ya zo, ko absa ta farki ta labari ya bayar, to hujja ne. Wannan sai annabi. Yau ko labari ya bayar, ya ce an yi kaza a banu, ya ba da irin labarin da manzo Allah ya bayar na cikin banu Isra'ila, to wannan abin hujja ne. Ai za mu zo shi nan gaba a cikin babobi na labarin abun da ya zo cikin banu Isra'ila, ko manzo Allah sama zai faɗi labarin abin da ya wakana a banu Isra'ila, amma kuma nan hujja ne gare mu. Yawa, hujja ne kuma gare mu, sai mai amfani da shi. To shi shugaba, duk abin da shugaba alaihi salatu wassalam ya faɗa, ko akan tafarki na labari ko ba na labari ba, kai hatta ko ishara yayi ko nunu yayi, to wannan abin ya zama hujja, ya zama addini, sai ai koyi da shi. Kai rintsawa sama alaihi salatu wassalam sai ta zama addini, sai ta zama abin koyi. Gashi nan ana karantawa. Yawwa, kai ko wani abu ya fitar daga cikin bakinsa, sai a ta karanta abin, sai a ta karantawa. Wannan sai annabi. Gashi nan, wa ma tana khaman nabi sallallahu alaihi wasallam nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajahu wa jildahu. Mazalan ya fitar da wani abu daga bakinsa, kamar irin miyawu haka, ya fitar da shi daga bakinsa, sahabbai cafasa suke, suna shashafa shi a jikinsu, suna shashafa shi. Wannan sai ya zama hujja. Ta nan fuka hawu kuma aka ɗauki wannan, to ashe kenan yawu ba najasa ba ne. Wannan ya ce kaza, duk ta wannan hadisin, saboda manzo Allah ya yi ruwa ya iba ya fesa wani daga cikin sahabbansa, ya fesa masa a fuskarsa. Kaga a haka wasu sun ce kamar irin ya nema raha ne, to amma wannan sai ya zama addini, sai ya zama hujja. Ta nan fuka hau sai aka ɗauka, a ashe ruwa in ya shiga bakin mutum ashe ba najasa ba ne. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan sai annabi. Yawwa, shi sa shi ne haƙiƙanin ilimi. Komai ya faɗa, ko ishara yi, ko rintsawa a kwanta aka yi, wannan abin ya zama addini. Ko aika ya ce wane ya zo, wannan ya zama addini. Yawwa, shi sa shi kulliyarsa haske ne, kulliyarsa alkhairi ne, kulliyarsa daidai ne. Duk abin da ya fito daga wannan janabi mai girma, tun daga bayyanarsa a duniya har ya koma zuwa ga Allah, wannan abin addini ne, tsarki ne, haske ne. In ka ga wani naƙasu a wannan janabin, to kai ne mai naƙasu, kai ne tauyayye in ka ga wata tawaya a janabi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.